ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Yan uwa al'umma musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar 17 ga watan 3 shekara 2018 miladiya, in ji malaman tarihi. Kuma yau muke da kwana 3 da dawowa daga ƙasar Oman. Taken karatunmu na yau shine zakara ya tono bam. Kasa akwai wanda ya ce zakara ya tono wuka. To bari muga da wanda ya tono bam da wanda ya tono wuka, sai mu ga yau ya za ta kaya. Na farko, kamar yadda al'umma suka sani, sunana Yahaya Masussuka. Kuma tun da na tashi duniya ba wani abu da na sani sai karatun Alƙur'ani. Kuma kyauta ta farko wadda Allah ya yi mani, kuma na san haɗin mutu bai bani wadda ta hita, ita ce haddar Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Sannan kuma na fara wa'azi a duniya ina ɗan shekara 13. Kuma muna zane da kowaɗanne al'umma lami lafiya. To idan ba a manta ba, sakamakon wani karatu da muka yi suna ja ana masa taken Najeriya ga mafita. To wannan wa'azin ba Najeriya kaɗai ba, ya ba da gudunmuwa a ɓangaren samun zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Sakamakon wannan wa'azi, akwai wasu ɗalibai na da ke Faransa, su suka kira ni ina Misra, cewa akwai wani gidan rediyo a Amerika. Yana so in ba da gudunmuwa, menene nake ganin zai iya ƙara kawo zaman lafiya, in ba da shawarwari na. Na ce insha Allah akwai shawarwari, amma sai na samu lokaci zan ƙara kira. Har na manta da magana, akwai kuma wasu da ke Amerika, su ma ɗaliban mabiya Qur'ani, suka ƙara cewa gidan rediyon ne ya kamata a saurare su. Na ce to ba komai, in Allah ya yarda. To na je na yi fira ta farko, na gudanar da bayanai da ayoyi na Alkur'ani cewa ga hanyoyin da in an bi su, bi iznillahi duniya za ta ƙara samun zaman lafiya. To akwai wani mutum ne suna shi aka ce a Kaduna, a sai suna. To wannan mutum ya ce to shi kuma sai kira wannan gidan rediyo na Kaduna na Amerika, ya ce yana so a ba shi dama, shi zai iya rusa duk abin da na faɗi. To, da ya ce zai iya rusawa, mutum ya kira ne ce mai to ga wanda ya ce zai iya rusa abin da ka faɗa. Ya yi man kusance ban gane shi, ce kowa ne da tun da ya ce yana iya rusawa, a bashi ya kira waya ya rusa. Sannan da ya kira ya fara bayanai, a cikin maganganun da ya fara sai ya ce Sahihul Bukhari shi ma ba wani Ƙur'ani ba ne. To duk wanda ya ce ba wani Ƙur'ani ba ne, ko da wani yare za a yi magana a duniya, dole Sahihul Bukhari ne ke ya zama Ƙur'ani. Bari ma misali baka gane baka gane. Kamar misali yanzu Allah ya rataye addinin mu, kowa ya sani, wajen Annabi Muhammad. Baka da hanyar samun aljanna sai ta wurin Annabi. In ka bauɗe ma Annabi, baka shiga aljanna. To amma duk yadda muke son manzon Allah, yanzu da wani mai tambaya zai tambaye mu ya ce to wai ku annabin nan Allah ne ko wani Allah ne? Me ya amsa mu? Dole amsa mu, duk yadda muke son manzon Allah, mu ce wani Allah ne. Dan in muka ce ba wani Allah ba ne, to mun rusa musulunci. To da haka idan ka ce Sahihul Bukhari ba wani Qur'ani ba ne, kowace kalma ka faɗi gaba, in dai ba ta kai ƙarya kake yi ba, ko ni ka faɗi, to kana nufin shi kenan Sahihul Bukhari ya zama ba wani Qur'ani ba ne kenan, za a iya zuwa a yi sallah da shi.
Ba za a yi sallah da shi. A aje wannan Qur'anin na asali. Saboda haka akwai kuma karatu da aka yi a ƙasar Oman, shi kuma taken shi ɗan kuka. Idan ko shi jiwa yana nan, dole ne za a iya tura mashi. So maganar ita ce, dalilin wannan magana cewa ba wani Qur'ani ba ne, sai muka ga to wannan magana ta fi ƙarfin tawaya. Ya kamata a haɗu a tattauna a ji shi wace hanya ce aka bi, ba mu sani ba, Sahihul Bukhari ya kewaye ya zama Qur'ani, ba mu da labari. Ya kamata mu gano ya aka yi haka. To da aka ce za a gayyace shi ya kiya, sai aka sa tukuici cewa duk wanda zai kawo shi ga tukuici. To za dai mu tafi a hankali a hankali. Ku masu waya kuna cewa idan karatu ya wuce minti kaza bai shiga wasu au ko bai shiga Facebook ko bai shiga wasu shiga ta ba da wannan yau ne. Magana ce ta nan da ka gani, in ma baka zo da niyyar kwana ba. Ana cikin tafiya ne sai aka taka kaya. To dole a tsaya a cire kaya a yada a ci gaba da tafiya. Kuma ita kaya daga yau aka cire ta, baki na bai ƙara faɗin ta. Daga yau za a cire kaya ne a kakkaɓe ta a yada, ta wuce wannan, sai mu ci gaba da tafiyar mu. Kuma da wannan harshen zan ba tsofaffin mu haƙuri da tawon wanda suka ce don Allah in ja layi wannan magana in ƙyale ta. To ya zama dole ne dalilin wani sharri da yayi, dole ne mu yi magana. Duk wanda aka ji an ce bai iya zagi ba, ko shi ke ba zaga ba. To na farko, ka san maganin biri karen maguzawa. So magana ita ce za mu faɗi ladubban muƙabala, yaya ake muƙabala a Ƙur'ani, don mu a Ƙur'ani muka ganta. Kuma karatun darasi na muƙabala zai iya ɗauka kwana 10 ana yi. Ko mana ba kwaje. To amma za mu taƙaice shi mu yi guda ɗaya, saura sai ka bi Ƙur'ani sai ka tsinta. Domin kowane annabi akwai taken muƙabala shi. To bari mu ɗauki ta annabi guda, shine Annabi Musa. Ladubban muƙabala kuma guda shida ne, yana da kyau duk musulmi ya san su, duk kuma sun zo a Ƙur'ani. Ladabi na farko na muƙabala ya zama kar ka sake ka nemi muƙabala, komin iliminka, duk yadda Allah ya ma ilimi, to kar ka nemi muƙabala, ka bari mai gaba da gaskiya ya zo ya tarda ka. Idan har ka tashi ka nemo muƙabala, to ka gwada akwai nau'i na alfahari cikin abu. Shi kuma duk wanda ya alfahari ba ruwan Allah da gaske shi, sai Allah ya taɓa shi. Domin zamanin Annabi Muhammad, ga Annabi Muhammad ga sahabbai, kai ka ce ba su da gaskiya, to amma suka yi wani nau'i na alfahari sai da Allah ya jarraba su. Laqad nasarakumullahu fi mawadina.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Allah yake gaya mana laqad nasarakumullahu fi mawadina kasirati. Ku mu'mine, Allah fa ya taimake ku a wurare da dama, duk inda aka je sai ku samu nasara. Amma wa yawma Hunaini, ranar Hunaini, idza ajabatkum kasratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, kuke gani haba yawan nan namu ai mun isa. To wannan yawan falam tukuna ankum shay'an, bai maku maganin komai ba. Wa baqat alaykum al-ardu bima rahabat, sai ƙasa ta yi maku kunci duk da yalwarta, summa wallaitum mudbirina, sai kuka fanfara da gudu. Ga yawan, ga imani, ga gaskiya, hada annabi cikin muminan, amma su muminan Allah ya jaraba su, muminan Allah ya jaraba su dalilin alfahari. Saboda haka a ladabi na muƙabala, karka suke ka nemi muƙabala, ka bari mai gaba da gaskiya ya same ka, Allah zai taimake ka. Ɗaya kenan. Na biyu, ya zama abin da za a tattauna a kan shi, kai mabiyin Ƙur'ani kana da gaskiya, ba wata fatawa ka ƙirƙiro ka soka ta cikin Ƙur'ani kuma ba ta cike ba. Na uku, ya zama gwargwado ka je ka yi wannan abun ne don Allah, ba don ka ci mutuncin wannan mutumin da za ku yi muƙabala da shi ba. Za ka yi ne da ikilasi don addini ya ci gaba. In ka kulla ta da niyyar bari ka tozarta shi wancan, Allah zai jarraba ka. Na huɗu, ya zama ka yi karatu gwargwado yadda za a tattauna da kai.
Idan ba kai karatu ba, ko kana da gaskiya, ga ka da gaskiya, amma sai a ruhe ka da kwando, matsala saboda babu karatu. Saboda kai wakili ne na al'umma, idan ka zo za ka yi magana ka kare wata aƙida, to kana wakiltar duk duniya. Na biyar, ya zama bayan karatun da kai kuma kana da baki gwargwado da za ka yi magana. Da akwai wanda ya fahimta, amma in ya zo fahimtar da wani ana shan wuya. Sai wancan ya cika da surutu, sai jahilai su kafara, shi kenan. Na shidda na ƙarshe shine ya zama za ka kafe kan maudu'in da ake magana kan shi. Duk abin da maganar da aka fara, to duk wayan wancan, duk juyin juya hali, ka ce wannan magana ita muke sai mun gama ta. Ka asabta layin maganar da ake yi. Da haka za mu gangara mu ji shi Annabi Musa lokacin da ya je tadda Fir'auna, ya muƙabala su ta kaya. Allah da ya tura Annabi Musa bayan ya dawo kiwon nan, ya ce fatiya Fir'auna faƙula.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ce fatiya Fir'auna, je ka wurin Fir'auna, ku biyun ku tafi wurin Fir'auna kai da Haruna. Faƙula, in kun je ku ce inna rasulu rabbil alamina. Mufrad da ma'anar ni da ma'anar tasniya, inna rasulu rabbil alamin, mu manzannin ubangijin halitta ne. Saboda haka Annabi Musa da ya je, kaga taken muƙabalai nan, mu lura mu maido hankalinmu, rabbil alamin ake magana kan shi. Allah abin da ya aiko shi kenan, ka ce inna rasuluni rabbil alamin. Saboda haka wannan shine taken muƙabala, akan wannan za a tattauna. Haka Allah ya turo Annabi Musa, kuma Annabi Musa ma da wannan magana. To me ya faru?
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Sai Musa ya ce ka saki bani Isra'ila, ka bar cutar da su, yaya?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sai Fir'auna ya saki layi, ya ce wai, sai gori ya shigo, ya ce wai alam rabbika fina walidan, kai ba mu muka rena nan kana ƙarami ba, ka zanna nan cikin mu tsawon shekaru, wa fa'alta.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta, ka aikata fa'alta ka aika aikan nan taka, kai ba kai kai kisan kai ba ka gudu, ko ba kai ba ne? Da Allah labarin kisan kai ya taso. To me ake magana kan shi? Rabbul alamin ake magana. Saboda haka idan kuna muƙabala da mutum, ko cikin shege ka taɓa yi, ya zo da matar, ya zo da jariri, ya ce kai ba kai kai cikin shege na muka ce to wannan yaro Allah ya nema shi, ni ma abin da ne na laifi Allah ya nema ni. Yanzu Buhari Qur'ani ne ko wani Qur'ani ne? Saboda haka sai kawo cewa ka yi kisan kai ka tsere, yaya?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ya ce wannan na yi shi, sannan kuma lokacin ina cikin batattu, me ya faru?
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Ya ce sai na tsere muku lokacin da na ji tsoron ku, sai Allah ya min baiwa, yanzu ni annabi ne. Saboda haka rabbil alamin na zo ma da maganar shi. Yaya?
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Ya ce zancen ka ce ina da wani laifi da taɓa yi, kai ma ai gashi yanzu ka ɗaure bani Isra'ila ba laifin da suka yi maka. Saboda haka mu aje wannan, ni rabbil alamin da nake magana kan shi. To me ya faru?
قال فرعون وما رب العالمين.
Dole ya dawo, ya ga ba ya gama kewaye kewaye. Ƙala Fir'aun, sai Fir'aun ya ce to wai rabbul alamin da kana ce na yi kame kame ka ki bari, to wai rabbul alamin wane ne? Mutum ne ya ce Sahihul Bukhari Qur'ani ne, aka ce ina hujjar ka, ya ce ai ka je Umar ka so kuɗi. A'a, dan Allah, me alaƙa Sahihul Bukhari Qur'ani ne da Umar? To wannan ƙurar yau sai ta ƙare duka kaf. Sai a wuce wannan magana kuma sai mu ci gaba da abin da ke gabanmu. Aski ne za a yi. Ƙala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce to tunda wancan sun yi, wa ma rabbul alamin, wa ya rabbul alamin da kake magana kan shi? A dawo a yi magana rabbul alamin. To yaya?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Sai Musa ya ce to rabbus samawati, rabbul alamin da ka tambaye ni shine ubangijin samai, wal ardi shine ubangijin kasai, wa ma bainahuma kuma shine abin da ke ubangijin tsakani, in kuntum muqinin, in da kuma su kanta cewa ne wannan shine rabbul alamin. To mu ji.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟
Qala liman hawlahu, sai Fir'aun ya ce mutane shi ala ƙasar ya ce kun ji shi kuma kun ji shi yana neman yan goyon baya, to yaya kuma?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Qala, sai Musa ya tsaya wannan maganar da ake yi mata ba, ya ce rabbul alamin da ka tambaye ni, rabbukum shine ubangijin, wa rabbu abaikum al-awwalin, ubannin kuma na farko shine ubangijin su. To Fir'auna sai ya ce ya?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala, sai Musa, sai Fir'auna ya ce to inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun, wannan da aka aiko muku ne ko mahaukaci. To don Allah, me alaƙar wannan rabbul alamin da a cewa Musa mahaukaci? To da aka cewa Musa mahaukaci, saurara ka ji taken muƙabala, ya Musa ya ce?
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Ƙala, maimakon ya ce to me yasa ka ce min mahaukaci ne? Saboda haka da ya tambayi me dalilin da yasa aka ce min mahaukaci, to an sauka da muƙabala. Musa ba kare addini ya zo ba, ya zo ya kare kanshi. Daga nan sai shi Fir'auna ya fara cewa to abin da yasa na ce kai mahaukaci ne kaji kaji, shi kuma ce to ni ba mahaukaci ne. Saboda haka an daina maganar rabbul alamina, an ba kare addini, an koma kare kai. Yanzu a daidai lokacin ya ce to yanzu da ka ce min mahaukaci ne dalili, ni na ma kama da mahaukata? Muƙabala ce? Faɗa. To da ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun, wannan manzon da aka aiko muku mahaukaci ne, Musa bai tada labarin hukan ba, sai ya ce qala rabbul mashriq wal maghrib wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Yace rabbul alamin nan da muke magana shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafadarta, in kuntum ta'qiluna, in dai ku masu hankalta ne to shi za ku bi. Fir'auna da ya ga an sakin magana sai ya ce ya?
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Qala, sai Fir'auna ya ce to la in ittakhadta ilahan ghairi, har in ka kirki wani abun bauta wanda ba ni ba, ya ce to la ajala laka min al-musajjinin, zan saka daga cikin ɗan kurkuku. To shi Fir'auna da yake babban arne ne, shi kurkukun nashi ne da kanshi, ba roƙo zai yi ba a sa mutum ba, shi nashi ne cewa la aj'ala laka. To shi kuma wannan shi mai da kurkukun roƙo ne, sai ya ce to yana kira ga gwamnati, yana kira ga SSS su sa ido a kaina kan in kawo wata aƙida daga ƙasashen waje ta ta'addanci. To shi Fir'auna yana da kurkukun, ba roƙo ne ba. Kuma ina so ku yi haƙuri ku bi a hankali. Shi ƙungiyar su Asali Suna ta Izala, na zo da shaidu da ta tabbatar da ƙungiyar nan tana cikin Alƙa'ida, kuma in za ku bar wurin nan ba wanda zai karanta ni, dan na zo da hujja tana cikin ƙungiyar ta'addanci ta duniya. Duk taron nan kuma sai kun shaida yau. Wallahi ba mai karanta ni sai wanda bai haƙuri ya bi a hankali. Kuma misali kamar yadda shi ya roƙi cewa yana neman, yana roƙon a sa ni kurkuku misali, to ya manta cewa an riga shi wannan sharrin, an riga shi an yi shi. Idan ba a manta ba, shekara 2012 zuwa 2013 na yi su a cikin kurkuku. Kuma wannan shiga kurkukun, Allah ya kalli shiga kurkukun cewa an je shi da gaskiya, sai ya zama salon yaɗuwa addini. Kuma wallahi azimi da na zaman kurkuku ban taɓa yin baƙin ciki ba bayan fitowa ta daidai da na rana ɗaya. Saboda me? A daidai lokacin da hukuma ta kama ni, ni na tabbatar da cewa bincike in shi za a yi, to wannan shiga kurkukun alkhairi zai zama ga rayuwar al'umma. Dalili na farko, idan har ga mutum ya zama zai zama barazana ga sauran rayuwar al'umma, to daidai ne shi din a daƙile shi, ko kisa ne za a iya kashe rai ɗaya dan rai dubu ya tsira. A hukumance wannan haka ne, hukuma za ta iya yin wannan. Me yasa ake kamo ɗan fashi? Me yasa ake kamo ɗan kidnappers?
Dalili saboda shi rai ɗaya ne amma barazana ga rayuwar al'umma. To a shekara ɗaya tun da nake yin karatu, wallahi al'azim ban taɓa yin karatu wannan shekara ɗaya da ya farko ba. Duk ranar duniya sai na yi izifi 80. Sai na sauke Ƙur'ani na dawo na yi izu 20, billahi al'azim. Izu 80. Dalili saboda ni kaɗai ne, kuma waɗanda suka yi sharrin sun yi wannan iya sharri. Saboda a daidai lokacin da aka zo kamar an yarda ma kawai kamu ne da ɗauri an kwa ƙafa da hannu. Kuma da na je kaf sai da aka tuɓe ni aka samun gajeren wando, duk kayan jikina duk sanyin da aka yi kaina ya ƙare. An kwa ƙafa da hannu. Kuma abinci 9 na safe, 9 na yamma. Sannan idan za a baka sai an sa mai mika abincin da bindiga shi, kuma ga wani bayan shi shi ma da bindiga. Kuma in za a kira ka a nemi wani bayani wurin ka sai an ɗaure ma fuska da kyalle. Ba za ka ga kowa ba sai an sa jan kyalle an ɗaure maka fuska. Kuma wata 3 ne za a baka dama a kai ka wani wuri kai wanka a wata 3, kuma a yi ma aski, daga nan a mai doka a kulle. Kuma ni kaɗai ne duniya cikin ɗakin ba kowa. Kuma inda na yarda hukuma ɗin ba gaba take yi da Ƙur'ani ba, sharrin masu sharri ne. A lokacin da muka kusa hitowa, na roƙa na ce don Allah ina so a kawo min Ƙur'ani. Aka ɗauko Ƙur'ani aka kawo min. Na ce cikin jikata akwai Ƙur'ani. Shi in ana gaba da Ƙur'ani aka kawo min Ƙur'ani kuma ina kurkuku? To wanda bai san hukuma ba, dan Allah in baka karanta constitution ba ma yana da kyau ka karanta, in ma baka iya baka sa a karanta maka. A hukumance in kankana ka ce za ka bauta mawa, hukuma ta yarda ka tsugunna ma kankana, za a kawo jami'an tsaro ma su tsare ka ka bauta mata in dai ba za ka tada hankalin kowa ba. Abin da hukuma ke gaba da shi tada hankali. To mu kuma mabiya Qur'ani muna da tsarin da ban san ma wata ƙungiyar da ke da wannan tsarin ba. Duk sanda za mu yi wa'azi sai mun rubuta takarda mun kai hukuma an so a rubuci cewa za a yi wa'azi. Kuma duk ƙarshen wata muna da taro da muke yi da gwamnati da jami'an tsaro da kowa. Alhamis ɗin da ta wuce ma muka yi shi. Za na kowane ɓangare na hukuma za ta zo mu zauna da su mu gaya musu ga tsare-tsaren mu. Kuma duk da a wannan tamu tun farkon ta har ƙarshe tana kan intanet, tana kan YouTube. Ba a ɓoye ake yin abun ba, a fili ake yin shi. Saboda haka aikin da kake so gwamnati ta yi ma na maganin masu mabiya Qur'ani, gwamnati ba za ta yi ma wannan aikin ba, sai dai in kana iyawa ka zo ka yi shi da kanka. Amma gwamnati, ai kai ka ce za ka rushe da awar Qur'ani ne a baka dama, to kuma ya ake ka nemo gwamnati kenan kai ka kasa. Eh? Kuma a lokacin da na fito kurkuku, wa'azi na na farko shine wuya ba ta kisa. Da na yi kuma na ce na yafe ma, yana kan YouTube, duk wanda ke so zai iya hawa. Da na hau na ce duk wanda ya sala kama ni da jami'an tsaro da su waɗanda suka kulla sharri, na ce kaf gabaki ɗaya na yafe masu, ina fata Allah ya haɗa mu aljanna. An yi wannan wa'azin ko ba a yi shi ba? To wallahi al'azim dalilin wannan kalmar da na yi, wallahi al'azim waɗanda suka yi sale a waɗanda suka zo wurina suka ce sun yi imani da Qur'ani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka abin da kake so to wannan abu. To daga cikin ƙasar da ya lissafa ya ce to ai ƙasashen waje suna gayyata ta, ya kawo ƙasar Oman. To ita kuma ƙasar Oman, ka hau kan intanet kan Google za ka samu cewa a duk duniya ita ce ƙasa ta ɗaya a ɓangaren zaman lafiya. Ita ƙasar Oman in kana neman ta ita ce wato ƙarshen duniya ta gabas, daga ita ba sauran wata ƙasa a duniya kuma. Duniya ta ƙare. Ka diba ma za ka gani. Ƙarshen duniya ta gabas, daga ita ba sauran duniya, shikenan. Da ruwa. To ita kuma ƙasar Oman ita ce ta ɗaya a zaman lafiya. Na farko an kawo ƙasa uku, akwai Finland, akwai Dubai, akwai Iceland, sai Oman ta uku. Sai aka ce to wannan ƙasashen guda uku da Finland da Dubai da Iceland, in an haɗe su kaf, to su kuma ba su kai ƙasar Oman ɗin yawan jama'a da kuma faɗin ƙasa ba. Duk da cewa ita ma Oman ɗin ƙaramar ƙasa ce. Sai aka ce to ƙasa mai yawan jama'a ana zaune lafiya ita ce ta ɗaya. A jerin duniya kuma ita ce ta huɗu. Zaman lafiya. Kuma ka ga mutane irin mutanen Oman za ka daɗe ba gani. Ka gani daga Afirka na ce, an gayyace ni a matsayin malami in je in yi wa'azi. Ni baƙar fata ne. Amma a wannan zaman da muka yi don da na tara su kaf, Na gaya musu abin da ke faruwa, na ce to ga wani yayi maku sharri, gashi gashi abin da ya faru. Aka ce to ai taro duk ƙasa a haɗu ai mashi Allah ya isa. Aka taro, aka bani dama na bayanai, yana nan yanzu wajen shi alarma mai kwamfuta za a iya turawa. Aka haɗu na yi bayani, bayan bayanan duk da muka yi da su kuma na gaya musu to su bani dama zan fassara abin da aka faɗi da Hausa don wani baya jin Larabci. Sannan na yi bayani da Hausa, komi da komi yana nan. To abun mamakin, Sheikh Mas'ud shehi ne da ake ji da shi duk ƙasai. Da ya zo gabana na mashi wata tambaya, za ka ji a wannan ƙasar. Kalmar shi ta farko ya ce to wa taqaddumu bayna yaday shaykh, ya ce haza laysa min al-adabi awwalan lakinnahu amara. Magana shi ta farko ya ce to kai Sheikh Yahaya, in zo gaban ka in ce zan yi bayanin addini irin yadda Allah ya sanar da kai Qur'ani, ya ce wannan bai daga cikin ladabi, amma dai tunda ka riga ka min umarni zan yi bayani. Zaka ji bayanin yana nan yanzu in aka tura maka. To don Allah in ba ƙasa waɗanda suke da son al'umma ba, ya za in je daga Afirka galiban fata, amma ya zo gabana ya ce to bai cikin ladabi ya zo gabana ya yi bayani, amma dai tunda na ba da umarni bari ya yi bayani. Kuma shak ne kuma balarabe na duniya, kan zan wuce za ka karatu shi. To cewa za a ɗauko matsala daga ƙasar Oman a kawo wannan, yana nuna da ya ce shi ya san hadisi, ya ce shi asali ne na sunna, to wannan ya nuna ƙarya yake da san hadisi. Domin a hadisi ka duba Sahihu Muslim, idan kai ka yi imani da hadisi, to a hadisi an ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Sahihu Muslim hadisi na 2500 da nawa da 44 ya ba da garanti cewa ƙasar Oman ta yi kowace ƙasar duniya zaman lafiya. A hadisi, bari zan ga hadisi ga a cikin Muslim. Sahihu Muslim hadisi na 2544. An Abi Barzata qal بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا إلى حي من أحياء العرب فصبوه وضربوه، فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال رسول الله: لو أن أهل عمان أتيت ما سبوك ولا ضربوك. A hadisi aka ce manzo Allah ya aiki wani mutum zuwa wata unguwa daga cikin unguwannin Larabawa. Wannan unguwar fasabbuhu wa darabuhu, sai suka bugi mutumin suka zazzage shi. Faja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akbara, sai ya zo ya bawa Annabi labari ya ce unguwar nan kaji kaji abin da ya faru. Fa qala Rasulullahi, sai manzo Allah ce: law anna ahla Uman atai, da wurin mutanen Oman ne kaje, ma sabbuka wa darabuka, da ba wanda zai buge ka, ba wanda zai zage. A hadisin ma tukun. To ina yau kuma kace za a ɗauko matsala daga can a kawo ta nan? Mutanen Umar su ne na tambaya na ce yaya kuka fahimci sallah a Qur'ani? Sai suka ce mani ai mu ba Buhari da Muslim suka koya mana sallah ba. Suka ce bari a jima da yamma. Sai suka ɗauke ni muka je, suka ce kaga wannan mai gidan, kaga masallacin nan, eh, kaga wannan gidan, ce suka ce sunan shi Mazin bin Gabuba As-Sa'adi. Shi ne bayan shekara 6 da hijira shi ya tashi ya je wajen manzon Allah ya koyo sallah a aikace, ya zo ya koya wa mutanen garin. Kuma misali idan har sharri shine muƙabala, kenan yanzu karuwa ma za ta iya zuwa a yi muƙabala da ita kenan. In dai sharri shine muƙabala, abun bai da buƙatar zuwa makaranta kenan. Don shi rishin kunya ko sharri ba wata makaranta ake zuwa a koyi shi ba, a kan titi ake tsinta. Saboda haka ilimi shine ka duk ƙasar ɗin malami da aka sani buɗawa ake a karanta, a ja ayoyi, a ja hujjoji, shi kenan magana ta kare. To ya kawo maganar Samatu Sheikh Ahmad Khalili. To a duniya bai taɓa bayyana jahilci kamar wannan wurin ba. Ina son ka buɗe karatunsa wanda ya ce masa karatu ka cewa yayi Mufti Sultanatu Uman. To duk wanda kawai ya ce Mufti Sultanatu, wallahi jahilci ya ƙare ne a kan ilimi. Na farko kalmar saltanatu fi'ili ne ruba'i daga saltana yusaltinu, kuma ba mamnu'un min sarfi ba ne. Dan haka dole ka ce mufti saltanati saboda mudafun wa mudafun ilayhi.
Magana ita ce, a ilimance idan aka ce mufti salɗanati, to me ake nufi da wannan kalmar? Muƙami ne, jahilci ya hana ya gane meye muƙami. Suna ne na muƙami. Shi ai shi ne gwamnatin ƙasai. Magana ka ce yana faɗa da wani bata taso ba. Me ake nufi da mufti salɗanati Oman? Ana nufin faqihun ta'ayyinuhu daula liyajiba, don ya amsa mi duk abin da ya faru na ɓangaren shari'o'i. Shugaban ƙasa ke zaɓen mufti ya naɗa shi cewa duk wata shari'a ƙarƙashin kulawar shi take. Shi ne wanda in wata matsala ta faru a ƙasa, jama'ar ƙasa su za su yi magana, shi kuma ya ce wurin shugaban ƙasa kai tsaye. Abin da ake nufi da mufti shine faqihun ta'ayyinuhu daula liyajiba amma yushkilu min al-masail shari'a, ba talaka ba ne. Sannan kuma wato abun mamaki kwara ɗaya shi ne, sai ya ce to abun da yake tsoro, kar in taho, kar in je ƙasar Oman in taho da Boko Haram. Ba wai in kai Boko Haram ba jama'a, in je can in ɗauko ta. Dan Allah, dan Allah, da kalli maganar nan ta hankali. Kuma in gaya maka abu ɗaya, wato ko kana so ka yarda da maganar da ya faɗi, ya hana ka yarda, saboda abu uku ya dunkule dole sai sun zama abu ɗaya. Ya ce ibadiyya, ya ce Khawarij, ya ce Boko Haram, kuma ya dunkule su duk wuri guda, dole sai sun zama abu. Da haka wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, shaida cewa magana ce ta munafiki. Sannan akwai wani abun mamaki, amma za ku gan shi sai tafiya ta yi tafiya kaɗan gaba. Wato a lokacin da muka fara karatu a wannan gidan rediyon Kibla FM, irin yadda na ji yana karya ayoyin Qur'ani, na yi ƙoƙari in mashi gyara bai bani haɗin kai ba, zan kawo ne. Bayan abun ya ƙare, shi ne na hau YouTube in saurari karatun in ji shin wai a can inda yake wa'azi ma haka yake ɓannata ayoyi, ko ko dan nan an zo Kibla FM, an zo gidan rediyo, yana so ya biya wata buƙata da ba ta karatu. Wallahi azim, a cikin aya 10 sai da na ji gyara 125. Kuma sai na kawo wuri ne.
Allah kare mu, turka shi.
Barna, sai da na ji ɓarna 125 a cikin aya 10.
Ya shiga.
Amma dalili, jahili ne mai sarƙa, ba kowa ke iya gane shi ba. Saboda dan ta yana kawo ayoyi, a hikimar ta zo kaza, salatu ta zo kaza. Jahili ne mai sarƙa kana amma ya san karatu. To jahili murakkab ne, akwai la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jahilin da bai sani ba ko shi ma bai san bai sani.
Gaskiya ne. Allah ya balluci zakara ya tuno.
Wallahi al'azim sai na kawo ne aya 10, gyara barna 125. Kuma jahilan da ya yi ɓarne kafara suke. To, matsala guda ɗaya ce wajen ɓata karatu, bari in gaya muku, kowa yana da kyau ya gane. Wato duk yaren duniya in ka canza wasali, duk yaren duniya in ka canza wasali, yaren yana canza ma'ana. Kowane irin yare ne, Ƙur'ani Allah ya saukar da shi da wani yare? Da yaren Larabci. To in ka canza baki ko ka canza wasali, bari in yi misali ku gane. Sai na ce baban suwa ne ya yi sati gidanmu, kwanan shi nawa? Kwana 7 ko? To sati ɗin nan da na ce, sai na mai da wasalin ta sama, na ce baban suwa ne ya yi sata gidanmu. Kawai wasali ne na canza. Kawai wasali kaɗai ka canza, dan Allah, da asalin magana ta mutunci ce, amma kana maida ta sama ta koma ni. Bari in ƙara misali kuma a gane. Sai na ce baban suwa da mahauci ne. Me yake sai da? Sai na ƙara ka, na ce baban suwa ne mahaukaci ne. Ka kawai na ƙara. Magana mutunci ce ko ta tashi daga mutunci? To wallahi lazim haka karatu shi yake, yana yin ayoyi nashi na kai ne, ya canza wasali, ya ƙara baƙaƙe, ya hidda wasu, ya sa wasu, kuma duk sai na kawo duk wurin nan kuma wanda zai ƙare ta. Kuma yanzu misali sai ya fara magana cewa to ai akwai bambanci tsakaninmu da mutanen ƙasar Oman. To yanzu a batta mufti ɗin nan Kirista ne, yana da gidan giya da coci, in na je can tare muke shan giya mu coci, shikenan Buhari ya zama Qur'ani. Kakkamanci fa maganar da ake yi. A batta mufti Kirista ne, can yana da coci da gidan giya ta, in na tafi can muke shan giya tare mu tai coci ran Lahadi.
To wannan abun ya sa Buhari ya zama Qur'ani? To magana ita ce wannan hanya ma da kabi ba ta ɗorewa. To na farko, kamar yadda nike so in kira mutane, in jawo su, in nuna musu mahimmanci irin na Qur'ani. Duk wanda zai muku barazana ku bar Qur'ani, to in kuka bar Qur'ani ba ku samu littafin da ya kai shi, balle wanda ya yi shi. Kuma mutanen Umar, kamar yadda ya ce, bambanci tsakanin mu tabbas, kasancewar da na je na zauna ne tsawon wannan watannin akwai bambanci, amma tun da su yadda Buhari Qur'ani ba ne, zumunci ya kullu tsakanin mu da su. Sai mun ci gaba da zuwa can, sun ci gaba da zuwa nan, zumunci na musulunci. To magana ita ce, na farko, tun da abin ya zama haka, ƙungiya ta Izala, ni ya haya wasu suka na ce wannan ƙungiyar ƙarya ce, amma Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala, in ya isa, ni na ƙalubalance su ya zo ya kare ƙungiyar Izala. Ni na ce ƙarya ce, Annabi Muhammad bai yi ta ba. Idan kuma Annabi Muhammad ya yi Izala, to yana da kyau a gaya mana wace annabi ya ta Jos ya yi ko ta Kaduna. Saurara ka ji, sai da ƙungiyar Izala ta taɓa hidda kowa a musulunci, ya zama ba sauran ko mutum ɗaya. Bayan ta hidda kowa, hita zo ta hidda kanta. Bari muku misali. Kafin ƙungiyar Izala ta zo, an samu 'yan ɗariƙa mutanen kirki masu son zaman lafiya, suna wa'azinsu. Suna cikin wa'azi, ana nan kwatsam sai ƙungiyar Izala ta zo ta ce ba a bin su sallah, kafirai ne, 'yan wuta ne, ba a cin yankansu. Jahilai suka ji suka bi. Ana cikin tahiya, bayan ta ce kowa kafiri ne, ana nan sai suka rabu biyu, aka yi ta Jos, aka yi ta Kaduna. Ta Kaduna ta kafirta ta Jos, ta Jos ta kafirta ta Kaduna. Wa ya rage cikin musulunci? Shi ke da kusa ko mutum guda. Sun gama hidda kowa, suka zo suka hidda kansu. Tun da dama su kaɗai suka rage, tun da sun kori kowa, to sai suka rabu biyu kuma suka kafirta juna. Sauran wa? Kaga mai ruhe ƙofai ma ba a samu kenan, duk sun hita. Kuma idan shi wannan shugaban Izala ya ansa, ku rubuta sunan muƙabalar ku aje sunan ta, ƙarya ta ƙare. Wallahi in aka yi ta, ko ɗan agaji in dai mai hankali ne, ba a ƙara barin shi cikin Izala. Kuma as-sukutu ridan, yin shiru yadda ne. In ya ƙi ansawa bai yadda ba, to ya ba da amsa, shi ke ne Izala ƙare ce. Ai ni ba ta yi kare da ni ba, an haihe ni 1979, ita kuma an kirkire ta 1978, shekara ɗaya ta ban ba ta yi kare da ni ba. Ni mahaukaci ne in yi addinin da bai yi kane da ni ba? Ga mai tafsiri ya girme shi, arama man salu ma ya girme shi, Malam Sabiu ya girme. A gaya man wanda ya girme musulunci duk duniya. Annabi Muhammad musulunci ya bai da ƙungiya, innama umirtu.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Dole wa an atluwa mi?
وأن أتلو القرآن.
Ka ji abin da Annabi Muhammad ya ce, inna ma umirtu, ni an umarce ni, an a'budu, in bauta wa rabba hadhihi albaldati allazi haramaha, ubangijin da shi ya kirkiri wannan garin ya tsare shi, kuma wa lahu kullu shay'in, komai na shi ne. Yace kuma umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni in zama daga cikin musulmi. Da me zan yi musulunci? Aka ce wa an atlu alquran, in karanta Qur'ani, shikenan. Kuma tunda aka kirkiri Izala, duniya bata taɓa yin malami mai wa'azi kamar Shak Malam Usman Dan Gungu ba. Yaro shi ne bai san wannan ba, amma rana tsaka ya gane ƙarya ce, ya watsar da ita, ya koma wa Qur'ani, da rabon ya gama lafiya. Akwai Shek Malam Alhassan Lamido, shi ba talakan ɗan Izala ba ne, shi a Izala alƙali ne a Izala, amma ya gane ƙarya ne ya watsar da ita, yanzu yana cikin Qur'ani. Kuma shi wannan wanda yake sai wannan shari'a sun sunna, wallahi alazim ya zama dole dama ya samu matsala. Dalili, zuciyar shi ba ta da kyau. A lokacin da wannan bala'i ya samu yan Shi'a, kaga abin da aka samu mutum mai hankali, idan bala'i ya faɗa musu, za ka yi addu'a Allah ya yi musu, kai kuma Allah ya yi ka. Haka aka san maganar hankali. Na ji ƙasar ɗin shi ne ke ce masu Allah ya ƙara, har ya ja masu wannan azaba, a zalikal azab wal azabul akhirati, ya ce kaɗan suka gani. Kaga wannan ba magana mai hankali bace.
Kuma ga ɗan gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk ɗan izala mai hankali dole ya girmama ɗan ɗan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko dan darajar mahaifin shi. Amma duk ranar duniya tsatsaga shi yake. Akwai ƙasar ɗin shi da na ji shi Sheikh ɗan gidan Gumi ya yi wani bayani, shi fitowa ya ƙarare na ta cewa ƙarya yake kai tsaye, ba ma irin magana ta girmamawa ba, kawai cewa yake ƙarya yake. To dole ne bala'i da masifa in dai za ka kira, da ka kira alkhairi shi zai zo, da kuma ka kira ni, da ka kira sharri kuma shi zai zo. Dalilin sharrin nan, wato abu na hujja bai da sauran ko kwara ɗaya, shi yasa ya yanke hukuncin bari ya yi sharri, wannan shi ne zai fidda shi a fahimtar shi. Saboda haka mu gangara a hankali. Akwai kuma magana da kake cikinta akwai rishin wayo da bakin ciki. Magana ɗaya biyu suka ce ana turo man kuɗi daga ƙasashen waje. To tashin farko tukun ƙarya kake yi. Na biyu kuma ina roƙon Allah, wannan addu'a da kake Allah ya amsa ta. Allah ya sa ƙasashen nan na Oman inda muke da almajirai, da Amerika da Faransa da China da Afirka ta Kudu, Allah amin, Allah ka sa su ci gaba da turo kuɗi. Da su masu kuɗin Najeriya, Allah sa su ta kawo mana kuɗi, mu kuma mu yaɗa Qur'ani. Tun da har kai wannan, to muna addu'a wannan baki naka na kuɗin nan Allah an sa shi. Allah amin, Allah ya sa su ci gaba da turo kuɗi. Kuma a ƙa'idar kuɗi, in ba na uban mutum ba ne, bai kamata ya sa baki ba, saboda in na baban shi ne sai ya ce to a kawo a raba gado ka a ci dukiyar maraya. Ko ba ka ba ne wai? Kuɗin da baka da gadon su, me ya haɗa ka da maganar su? Ko ban ne ƙarya yake yi, shi ma za mu ida da izinin Allah. Nau'i ne na rashin wayo da bakin ciki. Dan a ƙa'idar mai wayo da hankali, a lokacin da aka yi maganar tukuncin nan, to shi bai kamata ma ya mace tukuncin ba. Kamar ka aiki yaro zakka ne ya dawo ka ce ina tukuncin da aka baka. To maganar ita ce, hal jaza'ul ihsani, Allah makaranta mana wannan ayoyi.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Allah ce idan kai abu mai kyau to baka da wani sakamako sai abu mai kyau. Idan za ka yi mutane kalma mai kyau, to kai ma za a ci gaba da yi ma kalma mai kyau. To yaya wa jaza'u?
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Ya ce idan mutum sakamakon mugun abu kuma mugun abu, in za ka yi sharri za ka gan shi. Da a ce ba kai ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Ma asabaka.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا.
Saboda haka da ka ga sharri, binciki kanka da kanka. Kun san dalilin da ya ga mutum biyu zanne sai ya ce ɗaya ya ba ɗaya kuɗi? Kun san dalili ko ba ku sani ba? To na farko, wannan jarida Aminiya ce. Ita ta ruwaito gashi ya je wurin Goodluck ya anso kuɗi da alkawarin wurin wa'azin shi, wuraren wa'azin shi zai ma Goodluck kamfen. Zakara ya toro ban. Kuma ku saurare ni da kyau. Da ya anso kuɗin kuma ya sake kewayewa wurin Namadi Sambo ya anso da alkawarin zai ba Goodluck gudunmuwa wurin wa'azin shi. Kuma da Allah ya tona asiri aka ci gaba da rubuta abun a takardu ana watsawa. Da aka fara watsawa, shi da kanshi ya kira taron 'yan jarida da niyyar ya wanke kanshi. To jarida Aminiya da adadin kuɗin da ya anso din sai da ta rubuta, da kuma taron da ya na 'yan jarida, bayanin da ya masa da ya wanke kanshi sai da ta rubuta. Komi sai da ta rubuta. Ga jarida a hannuna da hoton shi, sai da ta sa hoton shi. Kowa ya hasko. Shi ne wannan ko ba shi ba ne? Shi ne ko ba shi ba ne? To idan kana so yanzu nan ka hau Google zaka gani. Ka hau Google sai ka rubuta sunan shi. Idan ka rubuta sunan shi gaba sai ka sa Aminiya, za ka ga hotuna. To hoton farko na hannun hagu, latsa shi, za ka ga bayanin komi da komi. Ga sunan zamba. Kawo nan. Na farko za ka rubuta Asadus Sunnah, gaba sai ka rubuta Aminiya. Kuma yadda za ka rubuta don kakai kuskure, za ka sa ASA, sai ka sa D, sai ka sa U, sai ka sa double S, sai ka sa U, sai ka sa N N, sai ka sa A, sai ka sa H. Shi ne Asadus Sunnah. Gaba sai ka sa AM, sai ka sa I, sai ka sa N, sai ka sa I, sai ka sa Y, sai ka sa A.
Idan ka sa akan Google za ka ga labarin. In ma baka fahimci rubutu ba, to latsa hoton shi na farko a hannun hagu, za ka ga bayanin komi da komi, jaride ta ruwaito ta rubuta. Amma mai wannan shine zai ce ba wai ka je wani riƙa a zo. Zakara ya tono ne, zakara ya tono bam. Kuma a daidai lokaci, abun mamaki, a lokacin da na ce a saurara, a lokacin da na ba da tukuici, na ce duk wanda zai kawo shiga abin da za a bashi. Misali, na riga na ba da rayuwa ta ga batun addini ne. Wallahi da azimi, idan gida na zan ba da a lokacin a kawo shi, tun da ya ce sai rubutar Qur'ani ne, billahi da azimi zan iya ba da shi in kama haya. Ai addini Allah ya ce ya halice ni ne da shi. To kun san a lokacin da ya ce bai ƙasa, almajiran shi sun tona asiri cewa yana nan cikin Kaduna, kuma da su aka bugo man waya sai da na yi rikodin, sai kun ji yanzu cewa zancen da aka ce bai nan, to yana nan. Kuma akwai shanono, wani shanono da ya ce a bashi kaza ko? To shi shanonon yaron sa ne. In kana so ka sani, ka hau YouTube, karatutunan shi da yake yi, zaka ga shi ke ɗora karatutunan shi akan YouTube. Kuma duk dabarar da suka shirya, shi shanonon ya gaya mani, za ku ji ta yanzu. Zakara ya tono ne, zakara ya tono ba. A daidai lokacin da ya ce bai nan ba.
Yanzu ya ce baya Najeriya. Saboda haka sai nan da ya dawo, an ya ce mashi to ya faɗi ranar da zai dawo, ya ce to bai san ranar dawowar shi ba. Na ce mashi to ai ni kuma ina da tafiya zuwa Oman, da haka na sauran sati ɗaya in tafi, amma zan ƙara sati ɗaya in kira shi. Sai ce a tafiyar shi ba ta da lokaci, saboda haka ya tafiya ta duk ƙasar da za ni sai da Allah ya sa na dawo. Yanzu ɗalibin ya ƙara mashi to shi ya ba da abin shi ne yana ina, ya ce yana nan da suna. Yana Kaduna. Eh, haka ɗalibin shi ke ya muka da ɗalibin nan. Na bari in nemi malama in ji a daga ke ne maganar zama ɗin. Wallahi cewa ya kaya kafa kwata kwata kuma bai fara da zai dawo ba.
Magana ita ce kana malamin addini mai haɗa ka da ƙarya. Kuma abun mamaki dama, duk duniya wace ƙasa ce ba raɗa ma suna ba? To ya kamata a lokaci ya faɗi ya ce ina ƙasa kaza. To batun cewa ƙasa kaza, ya san duk ƙasar duniya akwai ƴan ƙungiyar su. In ya ce yana ƙasa kaza, sun neme shi su gaisa a gaba ya ci. Saboda haka wannan ƙayin za mu cire ta yau. Shi kuma Shanono da muke magana kan shi, a lokacin shi yake gaya mana, ya ce to shi abin da yake so a yi, tukuncin da nace zan ba da, in an je an haɗu za a tattauna. Ya ce to yana son kahin a fara in bashi, domin akwai tsammanin za a tada rigima. Ga magana shi Shanono na shi.
A cikin maganarka ka tabbatar da cewa duk wanda ya kawo maka Malam Musa kamar haka ya ci wannan hukunci. Malam Musa, in Allah ya kai mu ranar haka ya dawo, za a haka in an zo ni zan zo wurin haka. Abin da kawai zai kawo yanzu da a shi kishi na mai gaba. Gaskiya ne. In kuka zo aka yi musabaha, za a ci wuri a tattare ni ya kare ka mutane gaba. In za a shiga wurin tattaunawa. Eh, za a shiga tattauna, saboda abin da ya fara ce maka haka.
To wannan shi ne Shanonon da yake magana. Zakara ya tono bam. A cikin maganganun shi kuma ya ce to a lokacin da muka zanna da mufti, ya man gorin geme, ya ce to shi mufti yana da geme, ni kuma bani da geme. To wannan yana daga cikin abu mamaki. A lahira Allah ce zai auna geme? Akwai hilin auna geme? Annabi Haruna yana da geme, don ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'siya. Ashe kaga geme ba abun kushewa ba ne ko? To sannan kuma in an je lahira Allah bai ce zai auna ma Haruna geme ba, don ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة
Kullan hadaina wa nuhan hadaina.
كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Gaba.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Wa kazalika.
وكذلك نجزي المحسنين.
Kaji shi Haruna wa Musa wa Haruna gefen shi ba a wanda zaka ce a wa kazalika najzil muhsinin. Kyawawan ayyuka haka muke saka kuma su ba geme ba. Saboda haka baka da ikon kushe geme da biyan Annabi Haruna na shi, ko baka yi saka ce ana auna geme ba tunda Allah bai ce za a auna shi ba. Amma magana ita ce malamin su Shak Umar Faruk yana da geme, ga gemen shi kamar gemen ya ja hadisi shi da kai ne. Abin da ya faru, Shak Umar Faruk har littattafai ya rubuta. Shak Umar Faruk Sokoto, ɗalibin shi ya yi sabuwar amarya, sai ya zo ya ce sai amarya ba ta da lafiya, sai ke gaya mashi cewa iyalin nan ta ba ta da lafiya. Sai shi malamin su asibitin nan ya ce iska ne, saboda haka a kai shi ya yi ruƙiya. Da aka kai shi ya ruƙiya, sai gashi tsirara haihuwar uwar shi bisa gadon matai, tsirara haihuwar uwar shi bisa gadon matai. Kuma ga bidiyon, ka hau YouTube ka rubuta, za su baka a yanzu yanzu, ba sai gobe ba. Idan ka hau kan YouTube din, abinda za ka rubuta kwarto mai ruƙiya, amma abinda za ka rubuta a kai shine kada ka sa space, wato kaka sa tsakanin mai ruƙiya din. Za ka sa KWARTO, daga nan gaba sai ka rubuta mai ruƙiya. To wajen mai ruƙiya za ka yi a jere ne MAIRUKIYY sai A kan YouTube za su baka shi. Sannan gashi ka fara gani kafin kai ka yi downloading naka. Ga gemen nan, ga ya tsira da haihuwar uwashi hannun jami'an tsaro, gashi bisa gadon mate, ga jeren mate nan. Kuma ga gemen nan, ga kawo gemen da hadisi. Zakara ya yi, zakara ya tono bam. To magana ita ce, bayan wannan a cikin maganganun shi ya ce to yana son SSS su yi ƙoƙari su sa ido a kaina kaɗin ɗauko wata aƙida mai tada hankali in kawo na Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? To zakara ya tono mi? Ya tono bam. To ita ƙungiyar su Asadus Sunnah ta Izala tana cikin ƙungiyar ta'addanci ta duniya, tana cikin ƙungiyar Alƙa'ida, amma ga shaida na zo da ita don kada a ƙaryata.
Suna kan suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Suna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗin Najeriya muka yi masu aiko mana rijista, mu yi rijista a kwashe mu ko kafa na mu kwasan macen. Mu yanzu jira ɗaya muka yi muji. Ana da akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan abin nan, 'yan alƙa'ida, ko ana zato akwai su Najeriya. Wallahi, da kuma kai ga mu.
Zakara ya tono bam. Wannan ba ku da buƙatar ma ku ji kowane mutum ne. Shi ne Shek Abubakar Giro na ƙungiyar Izala, ƙungiyar su shi Asadus Sunnah da ke mai shar. Saboda haka mu zanne muke da kowa lafiya, kuma ba ƙaramin haɗari ba ne laihinka ka ɗauko shi ka ɗora ma wani. Wannan laihin naka ne, ga ƙungiyar ku ta yi bayani, amma kuma ka ɗauko shi ka ce ai hattara da ni.
Ya Qur'ani ya ce wa man yakasib khati'ata.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Kaji Qur'ani. Allah ya ce wa man yakasib khati'atan, duk wanda ya aikata kuskure na laifi, dan khati'a a nan ganganci ne. Tunda wasalin kasa zai yi ko sun bayar ni bihi bari'an, sai ya jiwa da abun don kuɓuta, sai ya jefa ma wani. Sai Allah ce to faqad ta wala butanu wasu mabina. Wannan yana daga cikin manyan laifuka, ɗaya ne da zina da shan giya. Duk wanda ya yi laifi kuma ya jefa ma wani laifi, kaga abin da ya rage kawai ka sha giya ka ci mushi. Kuma a wannan tattaunawar wallahi da na so ya zo, billahi azimi na so ka zo ka gane duniya baka da bambanci da yaron da ba kai shi makaranta ba. Kuma duk wanda ya maka sharri na ta'addanci, wannan zance ragowa babu ita tsakanin kai da shi, don ranka yake nema. Kakwai mamaki na, don ba haka kuka san karatu na ba. Abinda kuka sani kawai wa'azi a tattauna kan wani abu cewa ku kiyaye da kaza ai kaza. Wannan ma na rana ɗaya ne, ana cikin tahiya ne aka taka ɗaya, dole mu tsaya mu cire ta. Kun ba haka kuka san karatu na ba. Duk abin da aka yi min duniya, billahi azim, nikan kau da kai in ƙyale. Nikan karanta suratul Yusuf in ga abin da aka yi Yusuf, amma ya haƙuri. Ko ba haka ba ne? Yanzu da aka yi ma wannan da kurkuku ne shekara guda da na fito ban ce na yabe ba. Akwai ma wanda ya man text ya ce shi zai kashe ni da kanshi, kuma yadda ya rubuta sunan shi, kun ji sunan, kun ji na faɗi muku? Muƙabala muka da shi, shi ya zo ya ce ya zo muƙabala, ya ce tambayoyi ya zo yi, da aka fara tattaunawa sai ya sharri. Da ya sharri ya ce mishi to wannan sharri ka kawo hujja, aka ba shi kwana 21 ya kawo hujja, bai da hujja. Mun fara tattaunawa, na ce to sharrin da kai akwai dalili? Ya ce bai zo da shaida ba. Na ce to ni ban tattaunawa da wanda ke yin sharri, amma ka ji tsoron Allah. Sai ya ji tsoron Allah nan take ya istighfar, ya ce ya tuba. Na ɗauka ma da gaske yake tubar da bayan ya tafi sai ya turo wani ta ce to yana tabbatar mani cewa ka'ida ne a filin wa'azi shi zai kashe ni, kuma text ɗin yana nan yadda ba ya rubuta sunan shi ya ce ni ne wani, ni zan kashe ka. Na taɓa muku magana? Dalili saboda na san cewa radda na mutu kwana na ne ya ƙare, na ɗaya kenan. Na biyu kuma cewa kashe ni bai kashe da awar Qur'ani. Ni abin da nake mawa da awar Qur'ani ta tafi, wallahi azimi. Kuma ina muku wannan sanarwar, kuma ina gaya muku ta har ƙarshen rayuwata. Ko wata rana wani dalili ya sa wani ya kashe ni saboda Qur'ani, idan aka zagi wani dalilin an kashe ni, ban yafe muku ba. In dai salata ne aka kuka yi wani ya kashe ni kuka zagaye, wallahi tallahi ban yafe muku ba. Ku bar shi zai da wani duniya, mu ga mai lahira sai ai shari'a wurin Allah. Ko bai kashe ni ba dama mutuwa zan yi. Kuma wannan magana dama na gaya muku ita tun ranar da aka yi muƙabalar ɓarawa. Na gaya muku na ce duk wanda ya ji an zage ni ya rama mun ban yafe mashi ba. Ko ban gaya muku wannan ba? To har yanzu magana tana nan har in mutu, sanata ta a zagi wani balle dangwali ko mari. In mutum ya kashe ni ku bari mu game lahira a yi magana can. Ainihin matsala ta shine da'awar Qur'ani. In dai da'awar Qur'ani za ta ci gaba, ko salar mutuwa ta zai kawo salar tahiyar da'awar Qur'ani ta ci gaba, wallahi ni in tahiyar ita ta yi gaba. Shine kawai matsala ta. Kuma dama na gaya maka cewa tun da har tsautsai ya sa ka taɓa kiran Ƙur'ani ya ce alkadarin ka zai kare baka yadda ba, to ga lokaci ya yi. Kuma duk mutumin da ya ce Sahihul Bukhari Ƙur'ani ne, wallahi da azumi duk duniya ba a yi tsohuwar da ta isa ta yi ɗan da zai ce Buhari Ƙur'ani ba ne ba mai ƙalubale ba, ba tsohuwar cikin duniya wallahi ba ta. Kamar yadda na ce maku, idan har aka canza ma aya baki, aka ƙara baki ko aka rake, ma'anarta na canzawa. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda na yi muku misali kuma na tabbata kun gane. To na ce maku na saurari karatun shi kan YouTube don in ji shin yadda na ji shi a wannan gidan rediyo yana ɓarna, na yi ƙoƙarin gyara mai ya ƙi yadda, shin haka yake yi haccan? Na ce maku na ji ya karanta aya 10 kacal, amma gyara 125.
Wallahi rabi, in ka ji ya ja aya daidai, to kai din ne ba daidai kake janta ba. Shi yasa da ka ji ya ja ta daidai, to matsala aka samu, wallahi kai ne ba da. Amma jahili ne mai sarƙa, ba a gane shi sosai, amma zan kwale mai wando kowa ya gan shi. Na farko zan yi magana da mutane uku a filin nan. Na ɗaya, wanda Allah ya sa ya san Ƙur'ani da gwargwado. Ɗaya ke, ko da bai haddace duka ba, in dai gwargwado ya san Ƙur'ani. Na biyu, wanda ya san ƙa'idar larabci ko da bai san Ƙur'ani ba. Na uku, wanda Allah ya cida ya san duka, ya san larabcin, ya san Ƙur'ani. Mutane nawa kenan? Mutane uku. Akwai ayar da ta ce mana wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin murib. A wurin don Allah akwai minhu? To shi yana sa minhu. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ni a saurare mu da kyau.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك منه مريب.
Akwai minhu a wurin? To raddi ne kuma a nan yake ma 'yan shi'a da wannan ɓarne. Da haka tun da aka sa minhun nan, dole ma'ana kuwa ta canza. Kuma wannan karatun ba nan kaɗai nake so ka saurare shi ba, ka san akwai mai yin mahaukaciyar soyayya. Dalilin son shi yana iya cewa ma kila mu muka shirya abu muka ɓaɓɓata. To abin da nake so, ka hau YouTube ka yi download ɗin karatun da kanka. Kowane karatu na sa sai na gaya ma inda za ka same shi. Wannan yana kan YouTube, ka rubuta lecture da ya ma 'yan shi'a, za ka same ta, za ka ji inda ya ja wannan ayi. Wahila bainahum tana cikin suratu ina? Tana cikin suratu Saba, wato tana aya 50 na ta ƙarshe ce duka, aya ta 54. Ina fata an gane. Sai suratul Qasas, aya da tace inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum. Yace gaba wa yastahyi nisa'ahum. Zai yi a ce wa yastahyuna? Idan ka san ayar larabci, ka san cewa yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi aqafun ala ma qablahu ne. Idan ma larabci kawai ka sani, idan kuma baka ma san larabci ba, kwami kawai kai bisa gargari, ka san wa yastahyi ba wa yastahyuna ba. To saurari da kyau.
Akwai tarihi. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum.
Zai yi kai ka saurara, saurara babu. To maganar ita ce, sai ka yi gaba kaɗan a cikin suratul Haƙa, akwai kulu wa sharabu hani'an bima asraftum. Akwai hani'an ko babu? A saurara, kulu wa sharabu akwai hani'an ko babu? To bari ka ji zai tsallake hani'an din, kuma da yake jahilai yake tarawa, yana gamawa zaka ji sai kafara. Saurara ka ji kafara jahilai.
Sannan akwai a suratul Haqa aya ta 24, Allah ya ce kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya.
Ka ga misali inda ba jahilai tara ba sai su gyara musu. To amma sai suka yi kabara ya burge su saboda ya kawo salaf cikin Qur'ani, kuma duk salaf ɗin da Allah ya ambata Qur'ani ba da kirki. Da kaji an ce illa ma kada salaf, dan iska ne. Ƙwarai kuwa Allah ya yi maganar Fir'auna, ai ya ce faj'alnahum salafan masalan lil akhirin. Su Fir'auna Allah ya ce ɗan salaf ne. Ko ba ga aya take ne? To in gaba kaɗan ka je wa min samaratin nakhili a suratul Nahl, wa min samaratin nakhili wal a'nabi, akwai wal a'nabi a wurin ko babu? Wa min samaratin nakhili ya ce ni wal a'nabi, akwai ta ko babu? To saurari.
Cikin suratul Nahl akan maganar karanta giya, Allah ya ce wa min samaratin nakhili tattakhizuna minhu sakaran.
To kun san matsalai a cikin Sunna TV yake yin wannan banne, kuma su ne malaman sunna na duniya, a hakan ake sa shi yana wannan banne. Kuma ina so ka hau kan YouTube ka yi downloading da kanka naka, shi ba nan ba, ka hau YouTube kai da kanka. Zaka shi wannan karatun da nace zaka gan shi a Sunna TV, za ka gan shi da farar hula da jari, ga yi downloading zaka ji abu.
Je ka cikin suratul nisa'i, wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu wa akalihim mi amwala, amwala ne ko amwali? Dan me ya zama amwala? Saboda maf'ulun bihi ne. Wa akhdhihim riba wa qadnuhu, kuma a hakan da rena mutane hankali da ya tara jahilai, a hakan fa hal irabi yake da wannan banne, wallahi da hal irabi yake. Wa akhdhihim riba ya ce yaya?
Wa suna da dama ba da kuma karɓar ribar suke, sannan wa qadimuhu anhu, kuma an hana su an ce kasu riba, wa aqalihim amwalin nasi.
Ba amwala ba ne? To dan me ya ce amwali? Zakara ya tono ni, ya tono bam. Duk waɗanda muka yi mu'amala da su, wallahi tallahi ba mai jahilci shi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma jahili ne mai sarƙa, dole sai an zannar da shi gaba da gaba a hidda jahilci, kuma ya ƙirda. Kuma yanzu wannan ɓannar da yake yi, da ka ce ba haka ba ne, sai ya ce kai da Boko Haram. Dole he kai, saboda ya yi sharri. Wannan ɓannar dole he kai da koyi ma sharri. To sai ka ji akwai wani karatun shi wanda ya a masallacin matasa, akwai wani mutum da ya ɗauki ɗawainiyar sa wannan karatu da yake yi, ana ce mashi Ahmad Inuwa, wani mai kuɗi ne. To da ya zo kira da Ahmad Inuwan, shi Ahmad Inuwan ya faɗi sunan shi daidai, amma ayar da zai mai kirarin kuma bata faɗu ba. Ya ce allazina mi?
Yasa in Allah ya faɗa magana da ya faɗi sai ce alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya. A ɓoye, saboda mutum ya kai gaya wajen ikhlasi, wani a bayyana ga ikhlasi, sannan wani dan ya zai koye shi. Allah madaukakin sarki ya saka wannan mutumin da alheri.
To magana ita ce allazina yunfiquna amwalahum, akwai billaili wan nahari a tsakani ko babu shi? Sai ya ce allazina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya. Dole sai ka ce billaili wan nahari, sannan a ce ni, sannan a ce sirran wa alaniyatan. Duk yawan billaili wan nahari ya cire su, babu su, ka kiyarda ya ma sharri. Billahi da kana kiyarda zai ce to gwamnati kama shi. Al'umma mu yi gaba kaɗan. Da aka je suratu Yusuf aya ta 67, ya ce wa ma uguni ankum min Allah min shay, ya ce alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna. Alaihi nan akwai tawakkaltu ko babu ita? Don Allah ina son ka buɗe Qur'ani da kanka, ka diba wurin nan, ka cire so na, ka cire kina, ka kalli girman Allah kawai. Saurari da kyau.
In al-hukmu illa lillahi, alayhi yatawakkalul mutawakkilun.
Babu alaihi, babu tawakkaltu a wurin. To matsalar da aka samu wallahi da kuma a hakan fa da ya gama wannan sharri sai ya ce to yana kira ga mutane su tashi tsaye su yi karatu. Saboda haka in ba a tashi aka yi tsaye aka yi karatu ba, ya za a yi ma a ce Qur'ani kare shi zai yi ibada? Yana kira a tashi tsaye a yi karatu. To kai da baka yi karatu ba. Shi wannan abin da yake yi, wai yana so ya nuna kamar wai tahiyar Qur'ani ta marasa ilimi ce, shi ne saƙon da yake so ya isar. Gaba kaɗan, innal ladina tad'una min dunillahi a suratul hajji lan yakhluqu zubaban. Lan yakhluqu ne ko lan yakhluqu? To bari ka ji me yasa ya zama lan yakhluqu. Lan harfu mene ne? Harfu nasbin ne. Dole a ce lan yakhluqu. Saurari ka ji.
Ga Allah kaɗai masu dogaro suke dogaro. Sai ya ce innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba.
To wannan abun a cikin wa'azin ƙasa ne, kan mumbari ne a wa'azin ƙasa ya faɗi wannan ayi. Duk cikin waɗanda muka yi muƙabala da su, wallahi ba mai jahilci. Kuma wannan shine dalilin da ya sa ɗan gidan Gumi ya ƙi kula shi ai. Ɗan yayi yayi su haɗu da ɗan gidan Gumi. To ɗan gidan Gumi fa dakta ne, ya je yayi karatu. Dalilin da ya ƙi biye mai saboda ya san jahili ne. To mu yi gaba kaɗan. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur, illa mata'ul ghurur. Tambaya shine da aka ce a cikin wannan aya faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatid dunya, akwai fil akhirati a wurin? Babu. Wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur, akwai fil akhirati? To ya sa ta a wa'azin ƙasa.
Yawan yawa wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatu dunya fil akhirati illa
Akwai fil akhirati a wurin? Ka hau kai downloading wannan wa'azin ƙasa ne aka yi shi a Tudun Nufawa, shi ya aka ɗora ya hau yayi wannan barnai. Ai ba banza kai gana sa tukuici na ce wanda ya kawo shi. Ni na ga abin da na gani ai. Ai har ƴan uwan na sai sun yi mamaki na. Har ƴan uwan sun yi mamaki dan me aka ba da tukuici? Akwai dalili da wannan barnai. Kuma in tabbatar muku, wallahi alazim nake gaya muku, kan ɗan izala ban cire ma kowa guda ba, wallahi alazim haka karatun su yake. Ja'far kada za ka cire mai Sheikh Ja'far Mahmudu Adam, ko ka yi shi karatu ka san malami. Ai har raddi yayi mana, yayi kace kace akan mabiya Qur'ani, amma da yake yayi abin da ilimi, yayi da hankali da basirar da Allah ya bashi. Kalma ɗaya ban taɓa faɗi akan shi ba, saboda na saurari abin da yayi shi na ilimi, ya faɗi gwargwadon fahimtar shi. Kuma da ya zo magana ba inda ya yi magana ta ɓatanci ko ta wani sharri, a'a. Da ya zo ya jero ayoyin da suka yi magana bin Qur'ani, su awalam ya kafi ma'anna anzalna alayka kitaba, ya kira su tibyanan li kulli shay'in, ya kira ayoyin kaf, ya ce to wannan ayoyin na san da su, idan na gama zan dawo in yi bayani kansu. To Allah bai bashi ikon dawowa ba dai hanyar su. Sha ya san da wannan ayoyin ba bai san su ba, duk da ya jawo su. Sai ya ce to zan yi bayani kansu in na ƙare. Sai ya ci gaba ya bayani shi ya ƙare. Shekara da shekaru ko man cewa ya bai da dawo ya bayani. To amma da yake yayi bayani na hankali, wallahi na ban taɓa yin shirki. Saboda yayi magana ta ilimi ta basira, yayi abun shi ya ƙare. Shi yasa shi wannan kuma da muka fara tattaunawa, ku saurari tattaunawa da muka yi Allah ya tsare. Da na ja ayoyin Qur'ani sai ya ce to kafa ku zo kuna mana addini na rena hankalin mutane. Dan Allah ya faɗi wannan kalmar kuma tsakani da Allah a tattaunawa ta ilimi ta hankali akwai wannan magana. Hujjojin ka ya kamata ka kawo, ni ma in kawo hujjoji na shi kenan. Amma ka kalli mutum ya ja Qur'ani ka ce wai yana yin magana ta rena hankalin mutane. Ayar Qur'ani dole ta samu wannan jarumta. Je ka gaba cikin suratul Isra'i, ka san shi da yake dan gidan gumi mai haƙuri ne, bawan Allah ya gaji uban shi, yayi mai kace kace, kullun ya hau, kullun ya hau internet ya magana shi, bai taɓa magana shi. To je ka suratul Isra, ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru, ko ra ko ri, ina masu karatu, wa yubashshiru. In ka je kuma suratul Kahfi ya ce mi wa yubashshira, haka ne kuma haka ba? To shi ba wa yubashshira ya ce ba, balle ka ce suratul Kahfi ta ɓadda shi. Wa yubashshir ya ce kuma ita wa yubashshir duk duniya babu ita. Duk duniya har lahira babu wa yubashshir. Kuma shi ma kan wa'azin ƙasa, saurari ka jira.
في كتابه إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين
Na ce maka duk duniya, duk wanda muka yi muƙabala da su, wallahi babu da yanci shi. Amma da yake zai riƙa cewa suratul kaza ta zo so kaza a cikin suratul kaza ce, kai tsakanin da Allah bai na da karatu. To jahili ne mai sarƙa, shi za muka so mu cire wannan dalili, saboda duk wanda zai ce sai Bukhari Qur'ani ne, ita wannan magana ya faɗe ta wa'azin ƙasa, mu ci gaba da ita. To sannan je ka cikin suratul Tauba inda aka ce sani yasnaini izu ma fil ghari idh yaqulu li sahibihi, koko idh qala li sahibihi, yaqulu ne fi'l mudari'un marfu'un bi dhammati zahirati ala al-akhir illa jahil. Haka ne ko ba haka ba ne? Qur'ani ka ce ba za a ji Qur'ani a je aljanna ba. وهل يمكن للدول الإسلامية العربية والأفريقية التي ترزم تحت وضعة التحارب والتقاتل وثياب الظلم والاستبداد وقسوة الفقر والمجاعة والفساد، هل يمكن لها أن تخرج من هذا الحكم الأسود إلى نور الإسلام الحقيقي لو تمسكوا بالقرآن الكريم؟ نعم، اقرأوا القرآن فسيجيبكم في سورة الأعراف ولو أن أهل القرى آمنوا.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
ولكن كذبوا.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Wallahi tallahi ƙarya kake, baka wannan karatu ba. Babu, wallahi ƙarya. Qur'ani, wallahi tallahi Qur'ani, Allah ka kashe mu da Qur'ani. Allah ka kashe mu da Qur'ani. Idh yaqulu li sahibihi ko idh qala ne? To can Kaduna a wata unguwa idh qala ne can.
يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا في الآخرة.
Saboda Allah iz qala ne, iz yaqulu li sahibihi ne. Ba iri ɗaya ba ne. Je ka ƙasa ƙasa izu 9 nan allon matarka, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka, akwai tata shajarati wurin ko babu ita? To shi wurin shi bai san da ita ba, ka ki yadda ya ce ma dan Boko Haram.
Wa'annan su ne sahabbai. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka fa alima ma fi
Akwai tata shajarati a wurin koko babu? Ya ayyuhal lazina amanu la tadkhulu buyutan, yake cewa buyutan nabi ne ko nabiya? To abu biyu shi zai hana ya zama baka bata karatu ba. Idan kai kauyen allo ma zalla ba sai kai karatun larabci ba, ka san la tadkhulu buyutan nabi ne. Sannan in ka san larabci ka san kuma buyuta maf'ulun bihi ne mansuban, haka ne ko ba haka ba? Wa huwa mudafun, ko ba haka ba ne? Annabi mudafun ilayhi majrurun bil idafa, ko ba haka ba ne? Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, saboda buyutan na nabi ne dole ya zama mudafun wa mudafun ilayhi. To saurara ka ji kuma da ya faɗi wannan ya ce la tadkhulu buyutan nabiya, zaka ji jahilai sun yi kabbara nan take.
Da aka ce wanda ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyya, kai ka san baka ciki ban ciki malamin ka ban ciki ba ka ban ciki ba.
Zakara ya tono ba. Saboda haka kenan yanzu ko za ka yi rikici akwai buƙatar ka tsaya ka yi karatu tukun. Kuma ina son kamar yadda na ce bayan wannan da na kunna ka hau kan YouTube, ka san ko duk wanda ya ɗora abu akan YouTube za ka tada su Usman Shanono ke ɗorawa, ba ka da ikon kaga ka sauke shi. Kuma billahi azim irin wannan mutumin ya ce shi malami ne har ya riƙa wa'azi ana tura ma mutane shi ga waya, wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne da rayuwa al'umma Annabi Muhammad. Dalili saboda za a gina ka kan ƙarya, kai kuma ka gaza ganewa. A ja aya birkice, a yi mata fasara birkice, kai kuma ka ɗoru a haka, tunda jahilai za su taru su kabbara. Kuma amma shi ke da bakin ka ja ayar Qur'ani ya ce kakkai ma mutane addini ne na hankali. Haka ya faɗa ba a gidan rediyo duniya na jin shi ya gaya man wannan magana. Ga ɓarna yana jawowa. Maganar ita ce wannan ɓarna ayoyin ita ta kai shi ga wani haɗari, wato na fassara ayar wa anzalna ilayka zikira, sai ya ce Allah ya saukar da azzikira sunna ce na wuri. A gidan rediyo haka ya faɗa, ya ce Allah ya saukar da sunna da tubayyana linnasi don kai annabi kai mutane bayanin ma nuzul ilayhi. Kaga in ya zama anzalna ilayka zikira Allah ya saukar da sunna kenan ita ce Allah ya tsare, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ko ba haka ba ne? Kuma ayar da ya jawo ya ce azzikira tana nufin hadisi, sai ya kafa hujja da aya ta cikin suratul Yusuf, kuma aya sai ya karanta ta birkice, ya ce ita waccan aya ita ce hujjar shi akan cewa wa anzalna ilayka zikra sunna ce. Waccan aya ta suratul Yusuf kuma ba ta da alaka da wannan magana, kuma ya birkita ta don ya biya wannan buƙata. Amma ina son ka saurara da kyau.
Allah ya saukar wa annabi, shi kuma shi annabi shi ne mai bayanin Qur'ani, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wa anzalna ilayka dhikra, an saukar maka da zikiri shi ne wato suka ce suna litubayyana lin-nasi dan kawai mutane bayani ma nuzila ilayhim abin da aka saukar musu.
Kila ba ku ji ba. Kulle ta. A'a, ba ku ji ba.
Allah ya saukar wa annabi, shi kuma shi annabi shi ne mai bayanin Qur'ani, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wa anzalna ilayka dhikra, an saukar maka da zikiri shi ne wato suka ce suna litubayyana lin-nasi dan kawai mutane bayani ma nuzila ilayhim abin da
Ka ji to he cewa an zanna ilayka zikira Allah ya sabka maka da sunna. To bari ka ji ayar da ya kama hujja kan cewa sunna din ita ce ni, ita ce hadisi, aya a suratul Yusuf wanda ya bata maka. Ya ce akan ce azzikiru da ma'ana hadisi ko? To ayar da ya kawo cikin suratul Yusuf ita ta Allah yadda take, ku saurare ta da kyau. Wa qala lillazi Dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbik. Wa qala ni lillazi dhanna, ko ba haka ayat take ba? Wa qala lillazi dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika. Ko to bari ku je da zai karanta. Shi aya shi ta yi wa qala allazi dhanna annahu naja minhum. Aya shi ta shi kai ne ke wannan aya ce ta Asad Sunna. Amma ayar Qur'ani kuma sai ta ce wa qala lillazi dhanna annahu najin minhum madhkurni inda rabbika. To wannan hujjar aya ita ce ya ce ita ce hujjar shi kan cewa azzikru ma'anar shi hadisi ne, kuma bai ja ta daidai ba. Kuma jahili sai ya je ya yarda. Kai magana yi ma sharri. To magana ita ce idan kai gaba kaɗan sai ya ce wannan fasara cewa a zikir hadisi take nufi ya yi ta a wa'azin ƙasa. Kuma sai da shi da kanshi ya tabbatar cewa ba haka ake fassara ta ba, ya ce da dama mutane ba su fassara wannan aya daidai. Sai ya ce Imamu Shafi'i ne ya gaya mashi, kuma ni na san kabarin Imamu Shafi'i yana Misra, na san unguwa, na san masallacin shi. Ni ba san inda suka ga mai gaya mai. Wannan a wa'azin ƙasa ne, saurara ka ji wancan wa'azin na ilaika zikiran wancan ta inda muka yi wannan tattaunawa.
Ƙarƙashin faɗin Allah ya ce, da yawa mutane suna kuskure wajen fassara wa anzalna ilayka dhikra. Wasu suna fassara cewa an saukar maka da Qur'ani. Ya ce a zikir na farko ba Qur'ani ba ne. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da sunna ne. Da ta bayyana linnasi, zai kuma mutane bayani ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar musu shi ne Al-Qur'ani. Haka Qur'ani wahayi ne. Sunnar Annabi da yake bayanin Qur'ani akan ta wahayi ne.
Ku saurari wannan haɗarin. To don Allah sai mutum ya faɗi wannan magana ban kalubalance shi, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ko daga bayan duniya ka yi karatu ka zo ka faɗi wannan magana, dole sai mun zanna. Magana ita ce daga nan yanzu kai mun tsallake ka, mun kalubalanci shugaban ƙungiyar ku, in ya ansa akwai zama. Kuma taken muƙabalar ƙarya ta ƙare, kowa ya rubuta sunan ya aje kafin a yi ta. Mun tsallake ka, duk wani ɗan salar mun tsallake shi daga yanzu, kan ma wani ɗan salar ko ɗan izala ya ƙara kira na muƙabala. Shi Sani Haji da ya koya muku izala, in da gaske ne addinin Allah ne mu haɗu mu ji, kuma ba rikici ba ne ko tashin hankali, tattaunawa ce ta ilimi. Shi yana da hankali, na san ba zai sharri, tsoho ne. Saboda haka zauna za a tattauna, a ja ayoyi, ga dalilai na ga dalilanka, shi kenan abin da yake na gaskiya a ɗauka, ba rikici ba hayaniya. Za a kawo kujeru su Shek Malam Usman Dan Uku su zauna a gefe, a zauna ana bayani na ilimi na hankali, ga jami'an tsaro, ga 'yan talabijin da 'yan gidan rediyo, a natse, a natse, ba tashi hankali. Mu addinin mu na musulunci kara kura ba mu tada, a natse muke abu. Kuma constitution na ƙasa ya ba mu dama, mu 'yan ƙasa ne masu 'yanci, mu yi addinin mu hankali kwance. Kai bari ku ji wani abu a shari'ar Qur'ani. A shari'ar Qur'ani duk duniya ba a kashe kowa sai yanda ya kashe wani. Ko laifin mi kai duniya ba a kashe ka. Kuma in ka kashe wani ma, mu a shari'ar Qur'ani ba mu da iko mu kashe ka, hukuma ake kaiwa. Haka Allah ya ce mana. Zaki babu shi tsakaninmu da kai. Kawai magana ce ta ilimi, in ka yi karatu mu ganka. To na farko, kamar yadda na faɗa cewa a lokacin da muka yi wannan tattaunawa ya ci gaba da ɓata ayoyin Ƙur'ani, na yi masa gyara, girman kai ya hana ya shi gyara. Da ya kawo maganar sallah, Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Akwai biha wurin don Allah ko babu? To tsallake ta sai na ce mashi ya dawo ya gyara, girman kai ya hana ya dawo. Amma in baka ji wurin ba gashi. Akwai biha ɗin ko babu? Akwai ta, amma shi ya tsallake ta. To kalmar da ne ta farko na ce mashi to akwai biha, ya dawo ya gyara, bai gyara ba. Dalilin haka na bashi ya ci gaba da barna a wannan filin. Wallahi azim ya yi barna ta baki ta fi 10. Bari ka ji.
Na gaya masa ko ban gaya masa ba? Har aka ƙare ya dawo ya gyara. To jahilin murakkab ne, la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jahilin da bai sani ba kuma bai san bai sani. Ina da kwatance. To da ya ɓata wannan na gyara bai gyara ba, sai na bashi ka je karatun da ya ce udu ila sabili rabbika, ya zo ya kawo alhikimata a matsayin hadisi. Don Allah ya kawo alhikimata a matsayin hadisi ko bai kawo ba? To in tambaye ku, ayan nan udu ta ce ko udu? Udu dalili fi'ilul amr ne mabni ala hadfi harfin illa, ko ba haka ba ne? Idan da udu ne zai zama fi'ilul amri mabni ala mi? Ala harfin nun, ko ba haka ba ne? To udu ila sabili ba a cewa udu, udu ila sabili rabbika. To ayar da ya zo kawowa ce matsayin hadisi ya bata ta kuma ya fassara ta haka. Udu ila sabili rabbika. To mu ci gaba da ya ƙara kawo azzikira a matsayin hadisi. Wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri. Wala qad katabna, akwai laqad ɗin nan ko babu? Ko wa katabna ne? Wala qad katabna ne ko wa katabna? To shi laqadan ya cire shi, wa katabna ya ce.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya ce inna iddata shuhur inda Allah.
Kahin wannan akwai inna iddata shuhuri inda Allah sina ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum ne ko hurum? Akwai waw a tsakani? Babu waw. To saurari ka ji.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Yace dukan watannin Allah a wajen Allah watanni ne guda 12 ne yawma khalaqa samawati wal ard. Sai ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai yake na arba'atun hurum.
Hurum ne kuma a wurin ku? Hurum ne kawai. To saurari ka ci wala qad katabna fi zaburi. Wa katabna ne ko wala qad katabna? To saboda haka bari mu takaita a nan gurgudu. Kuma a lokacin da muka ci zakara ya tono mi ya tono ban, wallahi sai garin Allah ya waye ina kunna maka irin wannan balle, kuma tana nan ya yada akan internet, akan Facebook, jahilai sun ji suna nan suna ta yadda. Kuma dalili misali, idan kai baka sani ba, Allah ya ce ma wala takfu ma laysa laka bihi ilm. A lokacin da aka kira ni in yi program din, in abin bai ma ba sai ka ce a baka dama kai ma ka samu lada kai naka, amma ka ce da awar Qur'ani a baka dama wai ka kira ta waya ka rusa ta, kuma da jahilci. Da ilimi fa ba za ta rusu ba, balle da jahilci, ko ba haka ba ne? To sannan magana ita ce, a ranar da na ce ɗin nan na yadda a zo a zauna, ko daga ina, ko can za a je ko nan za a zo, wallahi azimi mota guda ne niyya in yi ta littattafai, billahi la ilaha illa huwa, mota guda. Kuma ita tattaunawa ta ilimi da mai hankali, wallahi azimi babu tashi hankali, babu rigima, ana ake yin ta. Kuma in dai za ka yi abin dan Allah, ni ba akwai wanda muka yi muƙabala da shi so biyu, kashi biyu, kuma yanzu haka abokina ne yana nan Dutsen Ma, duk wanda ke nan Dutsen Ma ya san shi. Muƙabala da muka yi kashi biyu, ta farko mun yi ta ni lokacin ni ne mabiyin littattafai, shi kuma mabiyin Qur'ani. Muka zanna muka yi wannan muƙabala, muka wuni aka yi kaca kaca, da yake kowa yana yi tsakanin shi da Allah. Shi ya koma da'awar littattafai, ni kuma na dawo da'awar Qur'ani. Kuma muka ƙare muƙabala akan hakan, sai da muka kwana cir muna yin ta har garin Allah ya waye. Kuma yanzu haka yana nan a da'awar littattafai, ni ina da'awar Qur'ani, kuma abokina ne. Yanzu ina jira Dutsen Ma da na je unguwarsu zai zo wuri na, zan je wuri shi mai ta mu'amala. Kuma asali dalili na ya koma karatun littattafai. Abokina ne yana nan.
Hakan shi kamar.
Kuma dan wannan na bambancin aƙida, kai kana addini kaza, wannan na addini kaza, ba gaba ba ne. Za ku yi mu'amala ku rayuwa. Ni yanzu yayana wanda nake bi mawa, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, billahi azim dan izala ne kasur gumi, gemen shi ya kai tsayin haka. Kuma in ka gama muna hulɗoɗi na arziki, Makwabta nawa gare mu ɗan izala? Abokai nawa gare mu ɗan izala? Mu je sunan su, mu je auren su, mu ta hulɗar rayuwa. Me gaba dan bambanci aqida? Da Allah ya so sai ya gama duniya kan addini ɗaya. Amma haka zo dan hujja ta ƙare maka, ka zo ka ce ai baka da geme. Geme dan Allah dan Annabi. Yanzu ga matsayin geme wajen Haruna kamar ni, amma Allah ya ce ba shi zai auna ba, aikin shi zai auna. Kai ko balle kai asar suna geme kana tabbata da faɗin shi da tsaye shi kaf bai wuce faɗin katin caca ba. To ina jawo hankalin musulmi, wallahi al'azimi, duk wanda ya raba ku da Qur'ani, kuma bari ka ji sharri, duk wanda ya zo ya riƙa ce maka ai duk wanda ya ki hadisin Annabi, to duk wanda ya ce Bukhari ko Muslim hadisin Annabi ne ma, wannan mutumin shi azalimi ne. Ai Annabi bai da alaka da sahihul Bukhari ko Muslim, ko alaka ta kusa ko ta nesa. Da ka tambaye shi kuma me aka ba Qur'ani, wa aka ba Qur'ani, sai ce ma Annabi Muhammad. Ko ba haka ba ne? Dole ya ce ma Annabi Muhammad shine aka ba Qur'ani. To akwai maganar da ne yana da kyau ku kalle ta da kyau, ga dalilan ta zan kawo. A lokacin da ya ce Sahihul Bukhari wa anzalna ilayka zikra ɗin nan, ya ce hadisi ne Allah ya saukar da azzikr ɗin nan, tana nufin hadisi. Na ce ya saba ma duk malaman duniya, haka ne ko ba haka ba? Ko ba haka na ce ba? To bari in kawo dalilai na, ina son don Allah kuma kowa ya cire ki ko so ya kalli girman Allah. Ku saurare ni, ku je ku kalli tafsirai na magabata, duk inda aka kawo wa anzalna ilayka zikra sai su ce azzikra ɗin nan Qur'ani ake nufi. Da na ce zan cika mota in je daga cikin littattafan shine na tsamo guda 20, zan muku misali da su. Farkon fari, ku je ku duba Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri ne wanda shi Shek Abubakar Mahmud Gumi, jagora na izala, shi ya rubuta shi. To da ya zo kan wa anzalna ilayka zikra sai ya ce azzikra ɗin nan Qur'ani ne. Ka je ka duba Suratul Nahl, don Allah ka je ka duba sura ce ta 16 aya ta 44. Ka ɗauko Raddul Azhani don Allah ka buɗa ka karanta, kar ka ƙaryata ni, don Allah sai ka duba. Wa anzalna ilayka zikra, Shek Abubakar Mahmud Gumi ce azzikr ɗin nan Qur'ani. Sai ka diba tafsirul Jalalain, shine ɗariƙa sun yarda da shi da sauran malamai. Shi ma da ya zo na Imamu Suyuti, Imamu Suyuti ya rubuta shi, zaka ga ya ce wa anzalna ilayka zikra ɗin nan Qur'ani. Sai ka je tafsirin Ruhul Ma'ani, tafsiri na nawa? Na uku. An gane tahqiqu Muhammad Ahmad al-Ahmad, shi ma sai ya ce mi? Ya ce wa anzalna ilayka zikran nan, azzikr ɗin nan Qur'ani. Je ka tafsir Kitabillahi al-Aziz li Shaykh Hud bin Muhakkam al-Hawari, in ka je ka diba littafin shi zaka ga ya ce mi a tafsirin da ya sai ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka tafsirin Muyassar, shi ma ya ce Qur'ani ne. Je ka na shidda Zaharatu Tafasir, shi ma ya ce mi? Ya ce Qur'ani ne. Je ka tafsirul Qasimi, shi ma ka duba zaka ga ya ce wa anzalna ilayka zikran nan Qur'ani ne. Je ka Al-Baharul Madid, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka tafsirin Abu Sa'ud, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka Tawilatu Ahli Sunna na al-Imam Abi Mansur, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka tafsiru Ibn al-Atiyya, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka tafsir Kalamul Mannan al-Allama Ash-Shaykh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, shi ma cewa ya azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka Adwa'ul Bayan na Ash-Shaykh Muhammad Abdul Aziz, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka Fathul Qadir na Muhammad bin Ali bin Muhammad Ash-Shawkani, shi ma ya ce wannan azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka Al-Muharrar Wajiz na Al-Qadi Abu Muhammad, shi ma cewa ya azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka At-Tahrir wa Tanwir, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka tafsirin mu na gado, tafsirin Ibn Kasir na Al-Qurashi Ad-Dimashqi, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka Al-Asas fi Tafsir, shi ma ya ce azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Tafsiri na 19, tafsirin Qurtubi Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, shi ma cewa ya azzikr ɗin nan Qur'ani ne. Je ka tafsiri na 20 na Zadul Masir, bari ma ka ji abin da shi Zadu ya ce fi ilmin tafsir da ya kawo wa anzalna ilayka zikra, sai ya ce azzikir ɗin nan, ya ce wa huwa alqur'anu bi ijma'il mufassirin. Ya ce shi azzikir ɗin nan Qur'ani ne, ya ce da ijma'in duk masu tafsirin duniya ba wanda zai yadda ya ce azzikir ɗin nan ba Qur'ani ba ne. Sai ma ya ce litubayyana da suke magana, ya ce litubayyana lin-nas nan ita ma Qur'ani ce. Ya ce domin wa anzalna ilayka zikira, ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim fihi min halalin wa haramin wa wa'adin wa wa'idin, ya ce la allahum yatafakkaruna fi dhalika fa ya'tabirun. Wannan tafsirin guda 20
Da na bada misali da su, duk tafsiri haka ne, amma kadima guda 20 ɗin nan, idan baka gani ba, masu suka ai ba sama take ba. A je a zo da ni mu tafi kotu. Duk abin da na faɗa ɗin nan, wannan tafsirin guda 20, a je a nemo su, na tafsiran magabata ne da yake cewa an saba wa magabata. Saboda haka wannan karatun na yi shi, idan su sun ga karatun bai musu ba, in suna iya su gina rami su sa ne da rai. Ƙur'ani mun fita haƙƙin mutane, domin akwai haɗari ga al'umma ka riƙa karanta musu ƙarya, ka riƙa ɓata Ƙur'ani, kana gina hukunci. Duk sanda ka canza baƙi, dole sai fassara ta canza. Duk sanda ka canza wasali, dole sai ma'ana ta canza. Kuma ka riƙa karantawa mutanen Annabi Muhammad, kana ba su shi a matsayin ilimi na addini. Ka shiga cikin masallaci ka tara al'umma, kana masu ɓarna da sunan addini. Wannan ba ƙaramin haɗari bane ga rayuwar al'umma, saboda wani zai riƙe wannan abun gigigi kuma har ya mutu haka. Yanzu da ya zo a wa'azin ƙasa ya ce wa anzalna ilayka zikran, ya ce da dama mutane suna fassarawa kan kuskure, ya ce ba daidai bane ka ce Qur'ani ne aka sauka. Wani aure ya ji ya riƙe ya yarda har ya mutu. Haka shi ma zuwa gidan rediyon nan da ya ce wa anzalna ilayka zikran nan, ya ce ba Qur'ani bane, littafi ne. Shi kenan wani ya ji ya yarda, gobe in zaka kawo mai da wannan hujja sai ya ce ba haka bane, ya ce ba Qur'ani yake nufi ba, ku je ku yi karatu. Ko ba haka bane? To saboda haka dukkan mutumin da yake riƙe da Qur'ani, ina mai ƙara jawo hankali. Wannan magana ita yau muka yi ta muka kitse, kuma daga nan yanzu na rufe wannan magana. Duk wanda in ka ji yayi magana wani wuri, na farko duk wanda ya sake ya turo man magana shi wayata, na mai Allah ya isa. Ɗaya ke. Na biyu kuma, ko da mutum tsotsa ya sa ya turo man wani bayani da ya ta waya, tashin farko bayan wannan tsohuwa Allah ya isa ta jam'i, to shi zan goge, ba zan saurara ba, kuma zan mai tashi Allah ya isa mai zaman kanta. Biyu kenan. Na uku, ko ta waya ka sake ka ƙara kira na kai min magana shi, na ma Allah ya isa. Ta waya dai yanzu bayan wannan karatun ka sake kira na ka ce mini Asadi Suna ya ce kaza, ko na ji an yi kaza, in ka sake ka kira da kai min magana shi, na ma Allah ya isa, tana nan tana cima. Billahi la ilaha illa huwa, tana nan tana tsima. In ka sake ka kira da ka ce ai Asadi Suna ai ko me ka ce, ko alkhairi ka faɗi ko sharri ka faɗi, na ma Allah ya isa. Na riga na yi deleting ɗinta. Ko cikin labari ka sake kai min wannan labarin, wallahi tallahi na maka Allah ya isa, kuma tana nan tana tsima.